Shi gudu na shiga ƙunci ya sa shi aure ya daɗa uwar gida ya yi wa amarya ya rasa samun zaman lafiya. Rashin kulawa matarsa shi ya saka ya daɗo aure, ba ta biyan duk buƙatunsa, haka ya sa ya iyo bore ya yadda zai auri ko.
A'a. Afuwa. Amarsu ta ango. Abokanai na ne suka ringa tsaye da ni sai zolaya ta suke kin ganna sai yanzu na samu na sallame su na taho. Ai man afuwa. To a buɗe fuskan man ba na riga na abun nan na ba. Ai na riga na siya na biya.
Alhamdulillah, kamar me kake duba?
Na ji wani gum. Sai ka ce bera mutu a ɗakin nan.
Bera kuma? Me zai kawo bera a nan gurin? Me haka? Mai gida baka da isko kai kuwa?
A'a haba, ni ba na son wari ne a duniyar nan.
Shine ka kashe mu da wannan abu.
A'a to ai baki sani. A zauna guri ɗakin amarya ana jin ina ɗan ji sama sama amma dai wannan ɗin zai ɗan rinjaye shi insha Allah. Ya kamata a cikin ji daɗin ƙanshin nan.
Wani irin daɗin gashi?
To abin da nake so da ke. Yanzu dai da farko sai mu yi Allah godiya. Ina so ki tashi mu je mu ɗaura alwala, mu zo a samu mu yi sallah raka'a biyu bisa sunna ga Qur'ani mu karanta abin da ya kamata daidai gwargwado kafin mu samu mu ɗan dirawa wannan abincin saboda a samu dai a nemi albarka a auren kuma a kori shaidanu cikin sabgar.
Ai ni tuni na yi sallah, tuni na yi tagara, tuni. Da Allah wani sallah kuma za a yi yanzu, ai kawai a ci abinci ai ba.
A'a wannan ai na daban ne, wannan ai sunna ce mai ƙarfi. Idan kika zo yanzu tun da yau rana ce ta farko ta aure, ai ya kamata a ce mun yi wani abu na musamman wanda ba a saba ba yau a ce ga mijinki ya ja ki limanci ta sallar nafila ko ba haka ba?
Je kai taka ka dawo yawwa.
Dama. A'a da kin bari dai an yi wannan a samu a yi sallar nan ke ma za ki ji daɗi za ki fahimci abin da nake nufi. Yau.
Kai mana ma duk ɗaya ne.
Saurara bai Allah.
Je kai sallah.
Alwalan nan duk abin nan dai din da dai dan ke aka abu ai sai a dawo kansa ko ba haka ba?
Wani da bai ci a cikin a lokacin abinci ko na yi sallah. Ko ba haka aka ce ba malai haka ba lokacin fara.
Ina kwana.
Lafiya
Da lafiya ku daga ina kake haka, daga gida ka kake?
Daga gida nake.
Ha. To lafiya ka zo haka wujiga wujiga da kai?
Wanka na zo yi.
Wanka kuma. Haba Aminu. Wani irin tabara ce wannan dan Allah da Annabi, wankan ne sai ka ba ku da ruwa a gida?
A to in da ruwa bata zo da risho ba. Ta ce ba risho ba, duk wani abu da zai iya dafa abu ya dumama ba ta da shi. Ni kuma kisan ba zan iya yin wanka da ruwan sanyi ba. Ni kuma ga uzuri a gurin aiki.
To yanzu wankan ne yanzu baka jin kunya ba ka zo ka wuce kowa yana ganin ka, ka baro gidanka ka zo wanka gida? Hmm? Me ke damun ka hakan nan ne?
Ina ba za ki gane ba, akwai dalili ne. Gwara dai kawai dai bari dai ni dai bari in shiga.
Amma dai wannan tabara taka da yawa take Aminu. To shi kenan ka baro ƴan mutane a can. Ita kuma yanzu ya za ta ita tashi?
Akwai sabulu?
Ita me za ta yi wanka?
Da slippers a ban ɗaki?
Duk akwai, ba wanda abin da babu. Ita?
Sai na fito.
Ikon Allah, ikon gaske. Kai, Allah ya shirya min yaron nan. Kana na sai ka ce wani yaro ƙarami? Ka yi auren ma? Ko kunya baka ji a ga ka wuce zungu zungu da sassafe ka zo gida. Hmm? Ka batta, to ita yanzu a wani hali ka batta?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye ne? A'a. Larai.
Yanzu amarya kenan? Me kika gani? Zauna. Gani ne da alama kamar daga bacci kika taso.
Larai.
Surayya.
Sannu da zuwa. Ashe kin shigo ban sani ba, kina ta maka sallama.
To ai na ga yanayin ki ne gabaki ɗaya kamar daga bacci kika taso.
Wallahi kamar kin sani bacci nake gaya miki. Ihun ki ne ya tashe ni. Ya aka yi?
Eh gaskiya ne. Dole ki ce hayaniya ta tashe ki. Domin ku sai da ni ta faman samba da sallama kafin kika fito.
To ya aka yi?
Kina nufin ki ce dan Allah har yanzu baki fara canja daga irin halin ki ba?
Me to?
Kada ki manta fa ke amarya ce. Kamata yayi da na shigo gidan nan na ji kamshi na tashi, tabbatar cewa gidan amarya na shigo, amma ki dube ki a hargitse.
Ni fa bacci na nake gaya miki. Me zan yi a wannan gidan in ba bacci ba Mero? Bacci bacci nake yi.
A'a, to bari in gaya miki.
Eh to me?
Idan da baki da aikin yi, yanzu dole ne ki san cewa kina da aikin yi. Ke da Ubangiji Allah ya miki sutura, kika auri miji ɗan gaye. Kamata ya a ce yanzu ki bashi kulawarki, domin yana buƙatar kulawarki.
To me yake buƙata gaya mu?
Ko ke baki gane abin da nake nufi ba kenan.
Eh ganar da ni.
To yanzu ma dai a taƙaice tukunna, me kika shirya masa kafin ya dawo? Dan na san ya fita aiki.
Wallahi ni ban ma san lokacin da ya fita ban gaya miki, ni fa bacci na nake gaya miki.
To yanzu ma dai a taƙaice tukunna. Kin yi wanka kuwa?
Wanka? Ai ke kin san ni fa duk abin da zai haɗa ni da ruwan sanyi fa bana son shi fa. To wanka sai Juma'a mai zuwa, kin san dama Juma'a Juma'a nake wanka, to kuma kin san Juma'a bata zo ba.
To sai da ni.
Wani wanka kuma?
Gaskiya akwai matsala.
To.
Ai tun da Allah Ubangiji ya shigo da ni wannan gidan yanzu ya zama lazim wallahi sai kin je kin yi wankan sukari. Kin feshe ko ina na jikinki da kayan kamshi. Hatta gidan nan ƙwarai kuwa.
Sukari.
Haba dan Allah Surayya. Babu irin nasihar da ba a miki ba fa. Ni yanzu ban ma sanya kuka yi kare da shi daga jiya zuwa yau ba.
Ina kin san ma me ya ce?
Sai kin gaya mini.
Sarayya. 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 Sarayya.
Ya aka yi?
Sarayya. Ki tashi. Kin ga har na tafi masallaci na je na dawo ki tashi kin yi sallah ba. Daga dukan alamu biki abu ba. Jiya da daddare na ce ki alwala. Kin ce ga zance ga magana, to na ji, amma dai yanzu dai a tashi da ya alwala don Allah, lokacin sallah akwai matsala.
Idan ya huce mutum bai samu ya yi shi ba a lokacin ba, mutum ba shi da tabbacin cewa masallarsa an karɓe ta ko ba a karɓa ba.
Mm?
Sallah mana.
Na ce maka ni ba na sallah.
A Surayya, ni abin da na kaddara da na ce ki tashi ki alwala kika ƙi, kawai dai kin gaji ne saboda sha'ani na harkar biki da sauransu na ɗaga ƙafa. Amma dai yanzu dai tunda lokaci yayi, alwalan nan tana da fa'ida. Aƙalla a ƙasar idan mutum ya ta zai samu kariya a jikinsa. Ni damuwa ta yanzu a dai samu ga an yi sallan nan shine ba na so gari ya haske baki sallan nan ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce maka nai hutu nake, ni ba na sallah.
Yanzu da yin Allah kin ga to tashi ki wanka, na ji ba ki yi, ki tashi to ki wanka.
Wallahi tallahi ka addabe ni. Kuma wallahi na rantsa da Allah, ni duk abin da zai haɗa ni da ruwan sanyi da sanyin safiyan nan wallahi ba na son shi. Dan Allah ka bar ni in yi bacci. Ina bacci na mai daɗi har wani mafarki nake kana.
Eh? Gaskiya akwai matsala muguwa mako.
Ikon Allah. Wato ita kuma halinta kenan? Hmm? Ta. Kaga jiwon da dawowa. Kaga abin da nake gaya maka kenan. A yi bincike. A yi bincike. Ka ce a'a kai fara kake so kyakkyawa waye waye kaza kaza, kai ka samu wacce kake so ai zaka gyara ta zaka, to ga irin ta nan. Tun ba a je ko ina ba, tun garin bai waye ba. Gashi ka fara kawo complaint. Ko? Yaushe aka yi abin? Saboda da Allah.
Ni biki jin dare na ɓaci ba ina. Ni ji nake kamar kan koma gidan nan, ni fa gani nake ba zan iya koma gidana ba.
Haba Aminu, ai koma ko ya zama dole. Ai dole ne ka koma gidan nan. Jiya jiya da aure? Jiya jiya da tarewarta? Ka ce ba za ka koma gida ba? Ai kamar ka koma. Ai yadda ka roƙi Allah ya baka fara kyakkyawa, haka za ka roƙi Allah ya shirya maka ita don ku zauna lafiya. Ka gane ko? Kuma abin da ake gaya maka kenan, shi sa aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ni ba zai gan shi ba. Abin da na gaya maka kenan, na ce ka natsu, ka natsu sosai ka yi bincike na sirri ma. Ka ce a'a ai kai ka riga ka ba sai an yi haka ba, waye waye kaza kaza. To yau ga irin ta nan. Wa gari ya waya. Hmm? Tun ba a je ko ina ba gashi yanzu kai ranka a ɓace, ni ma kaina da kake gaya raina a ɓace yake. Hmm?
Haba inna, ai gwara komai ma da wannan. Mutum ya ringa buga kamar bala'i.
A'a to.
Ita tana mace ba namiji ba.
Ai kyan ka bi.
Guri i gume i dimdime ba masaka tsinke karkajinka a cikin tashin hankali.
Ai kyau ka bi. Da kyanta da farinta duk shi ka bi, sai kuma ka haƙura da hakan. Kyau ba addini ina kansa, ina kyan yake.
To yanzu ko ke fa saboda Allah. Yar uwa, saboda Allah da Annabi idan ya shigo kin ga ai sai ya ganki tsaf ya ji farin ciki ko?
To an ce miki dan make up ɗin ne ya auro ni?
A'a.
An ce miki make up ɗin.
Ko bai auro ki dan kwalliya ba, ai dama mace ta gaji kwalliya kuma mace yar kwalliya ce. Idan ba haka ba wallahi shine zai je ya fara yan leƙe-leƙe fa. Dan Allah dan Annabi ki dinga kula da kanki. To ki dinga yin tsafta.
Da kazama ce ne ko an ce miki da wari nake?
Ah wallahi tallahi har tsami kike in aka zauna kusa da ki.
Ni?
To tsoron ki nake ji ba zan faɗa miki gaskiya ba? Ai kin san an ce da wawa da naka su ne kaɗai za su iya gaya ma gaskiya, kuma sannan an ce gwano bai jin warin jikinsa, kuma dole ne ni in gaya miki wallahi tallahi ba shi ke tashi.
Tab! Na rantse da Allah Lare zan miki rashin mutunci yanzu nan, kin san halina wallahi. Ni din nake tsami?
Dan Allah ki gaggauta istighfar kake sabo, ai kin san ni kamshi a fata ta yake, ina da wasu wuri ake ta an jiyo kamshin jikin.
Allah wallahi yanzu sai in faɗa, yanzu sai in tona asiri yanzu nan. Kin san Allah in ga miki da na yi wankan na hawa wani daɗi na jin ga miki jikina wani irin sakai. Bana jin wani nauyi nauyi wallahi.
Oho, ni na san na taimaka na san na taimaka wa rayuwarki. Bari na tashi na kafin angon naki ya dawo.
To sai me ya dawo ma?
Ya dai kamata a tashi a san me za a shirya masa. Masu special girki.
Oh.
Kin gane ai?
Oh, Allah ya haɗa ni da 'yar duniya. To mu je, mu je. Mu je mana.
Wai hakora ta kike yi?
Eh, mu je ki tafi.
To ai shikenan na tafi.
Ki gaida gida.
Gida.
Aha, sai mun zo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sarayya. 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 Sarayya.
Ya tsawon lokacin nan da ka ɗauka baka samu baka yi aure ba. Yanzu ya kamata a ce matar da za ka aura ka duba na tsatsiya, ka duba da kyau, ka yi bincike mai kyau mai sosai na sirri, ka san wace iri ce.
To, ina ai duk wannan binciken da na ta yi dama ai daɗewar da na yi, kin san me nake so ina, saboda ni gaskiyar magana ba zai yiwu in daɗe ban yi aure ba kuma a ce in tashi aure ban auro fara kyakkyawa ba, kuma alhamdulillah gashi yanzu Allah ya bani. To ai shine kin ga ƙwaya alhamdulillah jinkirin ya zama alheri kenan.
Allah sarki Aminu. Yadda na san ka da tsagina ginin nan, na san ka da kai addini ne da kai, kana da biyayya, ka samu tarbiyya mai kyau, irin tarbiyyar da aka baka ta cikin gidanku. Na san halinka da baka son mace wacce bata iya girki ba, kana son mace wacce ta iya girki, ta san me take yi. A ce baka bincika ba, ka gano yaya halin yake, za ku daidaita? Idan wani abu ya zo ya faru kafin ka ga ka biye wa kyau, ka biye wa abin nan, baka san menene addininta ba, baka san menene nasabarta ba, baka san menene, kawai ta fara dai kyakkyawa shikenan. Ai ya kamata kai bincike tukunna sannan ka san me ake ciki.
Ina wannan yarinyar biki ganta ba ne. Kana ganin ta kasan duk wannan abubuwan duk ta haɗa su gaba ki ɗaya. Zai wahala da ganin wannan dai a ce ba ta da tarbiyya, ba ta da ilimi, kuma a ce babu zafin hannu na girki a gurinta. Kana gani ka san Allah yadda za a samu abin da ake nema. Ni ina ganin na so dan ɗauko miki ma hoton tanka miki. To ta iya yadda ne dai, to amma dai duk dai abin da gungun da take dai inda ta zo gidan da dole za a ganta.
Haka ne.
Ni dai kawai ayi addu'a, ba na so a zo a samu Allah, dan Allah ki du'a'i, insha Allah za a dace.
Addu'a kan Aminu, kullum addu'an nan nake yi. Ina taimaka fatan alheri, Allah isa a dace.
Saboda kar ta subuce ne shi yasa kawai kika ga na tsaya na ce ba wani magana dogon bincike. Saboda irin waɗannan wahala suke Sai ka je garin abu kawai kaga sun sullube kuma ka zo kai baka dace ba.
Aminu, bincike fa yana da kyau, Allah ne ya ce a yi shi kuma, amma dai to Allah isa a dace.
Gaskiya ne. To amin.
Allah isa a dace.
Yawwa, ina addu'a kawai. Sarayya. Gaskiya ina so mu yi wata muhimmiyar magana da ke. Saboda tun bayan auren nan namu da ke, abubuwa ni gaskiya na ga wasu abubuwa daban-daban taɓa tsammanin zan same su ba a zamantakewar aure. Na gani a ke wanda ban taɓa tunanin haka ba a matsayinki na matata.
Gida, ba ka rabuwa da matsala, faɗi ina jin ka.
A matsayina na jagoranki, yana da kyau na yi ƙoƙari na kiyaye amanar da Allah ya bani. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Akramakallah.
Har zuwa ƙarshen ayar Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ku wanda kuka yi ba da gaskiya, ku tseratar da kanku da iyalanku daga shiga wuta. To a ƙarshen ayar Allah ya bayani da yawa akan yanda wutar take da garari da tashin hankali. To duk mutumin da ya zamto yana da iyali kuma bai yi ƙoƙari ya saka su a hanyar da za su fita daga wannan ba, to bai cika wancan umarnin da wannan ayar take magana akai ba.
Shak akramakallah.
Don haka ya kamata ki tsaya ki bi ni ki ji ni sosai in miki bayanin abubuwan da nake so in ɗora ki a turba ki kiyaye. Magana ta gaskiya akwai damuwa.
Me ya sami ka nan?
Abu na farko, gaskiya baccin ki yayi yawa. Duba ki ga yanda ido na ya ja wannan idon.
Me ya sa maka ido? Na ga jaja. Bugewa kai waje?
Biki ma sani ba?
Mai gida tunda baka gaya ba ta zan sani. Bukan kaga yoyo.
Kina fa bacci kika ɗirka min hannu a ido. Duk ihun da ne da daddare biki tashi daga baccin ki ba.
Ni? A gida. Ai mafarki ne za a kawo min noshi, ni kuma in ga maka kawai sai na sa hannun tare. Ai kai na buga Allah sarki.
Gaskiya da damuwa. Wannan baccin naki ya huce mishirin. Saboda wannan baccin matsalar da yake bayarwa, kina huce lokacin sallah biki ba. Har ƙarya kike min kice da ni wai ke ba kya sallah ba kya waye da sauransu. Wannan abun bai kamata ba. Bai kamata dan musulmi ya dinga haka ba.
Wallahi. Bacci bacci nan da nake ga maka gabaki ɗaya gajiyan bikin ne shi yasa ni kuma da na ga ƙarƙashin shi na ciwo ciki sai to bari in ɗan sha maganin bacci. In yi bacci shi yasa kake ganin kamar ina da nauyin bacci.
To bari in gaya miki. Wannan shaye-shayen magungunan da kuke wai don ku yi bacci, fi sabilillahi shi ma wata babbar illa ce a tattare da rayuwar matasanmu na wannan lokacin. Saboda daga nan ake koyon shaye-shaye.
Haba mai gida. Ce maka ne maganin ciwon ƙashi.
Ha, to me bambancin wannan da abin? Da haka kuke sabawa sai mutum ya ce shi idan bai sha ba zai iya bacci ba. Gaskiya ni bana son wannan a cikin gidana. A bar wannan abin. Abu na biyu, kina yawan bar mana ƙofar gida a buɗe. Wanda wannan ma babbar illa ce. Biki san waye zai shigo ba. Tsakani da Allah sai in zo in tarar da ƙofa hanhai. Kawai in shigo sai in ga guri kawai a buɗe daga nan har zuwa ɗakin ki. Tsakani da Allah wannan ya dace? Kina matashiya a cikin gida ki riƙa barin ƙofa a buɗe, wannan ai masifa ce. Idan wani ya gane cewar ana haka ko barazana ki aka yi, ai na cutu.
Oh, ni wallahi tallahi tunda nake ban taɓa jin irin maganganun nan ba sai a bakinka. Kuma yanzu ƙofar nan da nake bari a buɗe saboda kai ne, ka san ina da nauyin bacci. Idan na yi bacci ba iya ƙofa ba zan tashi in je in buɗe maka ƙofa ba, kwana waje za ka yi. Kuma ka sani.
To ni dai gaskiya mu bar wannan. A daina. Sannan abu na ƙarshe da nake so in sake gaya miki. Kwanciya da kike yi da kaya dukkan su ki timurmushe su, wannan tozarta dukiya ne. Ga kayan bacci, me yasa ba za a yi amfani da su ba?
Dan me aka yi kaya? Da har ba zan yi bacci da shi ba, me amfanin sa to kayan?
Saurara. Babban abin da ni na fi so da ke, dukkanin abin da ya shafi ɓangaren addini ina so a kiyaye a bashi kulawa. Magana ta gaskiya ba zan yarda kina matata lokacin sallah yayi ba za ki tashi ki yi ta akan lokacin ta ba.
Za a jarraba.
Gaskiya ina cikin musiba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ni fi sabilillahi ba dai na so in ci da ke kazama ne, amma ni abubuwan da ake a gidan nan sun yawa.
Fi sabilillahi ni ba na jure kazanta. Ba na so ake irin waɗannan abubuwan, kawai dauriya nake ina ɓaɓɓoyewa, amma ya kamata in gaya
Dan lokaci kankani duk ka zo ka fita a hayyacinka, ni ban saba ganin ka da irin haka ba. Da dai da baka yi auren nan ba wallahi kana cikin sukuninka, kana cikin hayyacinka. Amma yanzu duk ka fita a cikin hayyacinka. Ka sururuce ka zawo wani abun nan daban fi sabilillahi. Wani irin abu ne wannan? Wani irin aure ne wannan saboda Allah da Annabi?
Ina ba nan ne fi damuna ba. A ce mutum yana kwance yana bacci bai da nutsuwa.
To.
Komai zai iya faruwa, ta ɗirka min duka fi sabilillahi, kin ji zafin dukan da na ji.
Kai, a'a ni ba zan yarda ta sabauta min kai ba. Gaskiya. Gaskiya yarinyar nan abin da ya kamata a je ka je ka bincika. Anya ba ta da aljanu ko yarinyar nan?
Aljanu ko?
Eh mana, ka je ka nemi ƙawarta ka bincika ka ji. Ba banza ba ne. Dan ni ba zan yarda da wannan abun ba. Gaskiya fi sabilillahi. In ta je ta kashe min kai fa.
To gaskiya ina ganin akwai ƙawatar Rukayya.
Yawwa.
Ita ce dama ta kurkusa ta fi abin nan. Ita ya kamata in tuntuɓa in ji kan magana nan.
Eh, ka je ka
Gaskiya ina cikin matsala matuƙa matsananciya, Rukayya.
Wani irin matsala?
Sarayya, ni dai gaskiyar magana ina so in sanya ake ciki. Kin ga dai abu na farko. Sarayya wani irin mahaukacin bacci take yi, ni ban taɓa ganin mace tana wannan irin baccin ba. Jiya fa da ta ɗirka min hannu a ido, biki ga yadda ido na ya ja ba. Na jima ido na ya nemi raɗaɗi har safe da ƙyar ido na ya washe. Sannan abu na biyu, har yanzu fa bata fara girki ba. Abinci fa ina son in ci abinci sai dai in je gidan uwata in ci ko in je in saka kuɗi na in siya. To me gari yawa yake nan, ina amfanin baɗi bare?
Har yanzu kana nufin ka ce bata fara girki ba?
Bata fara girki ba. Sai dai in sai abinci, in sai wanda zan ci sannan in siyo mata in kawo mata. Ranar farko ta fara ce min bata zo da risho ba. Wai bata zo da waye ba, gas kuka an kata ba silinda ba menene da menene, haka dai na hakura na lallaba abubuwa kala kala. Ai kin ga irin wannan babu daɗi. Sannan babban ni yanzu abin da ya fita min da hankali, wai wanka fa sai na tuna mata za ta yi, kuma da ƙyar sai na ta fama da ita. Fi sabilillahi.
Wankan ma?
Wanka.
Ke da zaki wanka don ki ji daɗin jikinki har sai kin bari an tuna miki?
Wanka. To bare wani abin da ya shafi ladabi ko wasu abubuwa makamantan wannan, gaba ɗaya kawai ita dai ta dai zo gidan, amma duk abin da nake tunanin in na gaya mata za ta ji shi a matsayin abin nasiha ko na daɗi, ba ta min biyayya akan waɗannan abubuwan.
Yanzu duk abubuwan.